Daga cikin matasan malaman Ƙadiriyya ya aika tambayoyi zuwa ga malamin 'yan Ƙur'ani zalla, Malam Yahaya Masussuka, inda malamin ya zargi Malam Yahaya Masussuka da halin yaudara da kuma yin amfani da wani salo na ƙaryar soyayya Annabi Sallallahu Alaihi Wasallama domin yaudarar 'yan ɗariƙa. A lokacin da yake wani karatu, inda ya bayyana cewa Malam Masussuka yana cewa ya ɗauki wasu daga cikin hadisan Annabi Sallallahu Alaihi Wasallama waɗanda ba su ci mutuncin Annabi Sallallahu Alaihi Wasallama ko kuma suka yi karo da Alƙur'ani mai girma ba, ko kuma suka yi magana a kan da tarzoma. Waɗannan hadisin ba shi da matsala da su. Sai dai malamin na ɗariƙa ya bayyana cewa wannan hadisi ba fa wai iya ba ruwan Masussuka da su ba ne, gabaki ɗaya bai yarda da su ba ne, inda ya ƙalubalance shi da ya fito ya gaya wa duniya cewa hadisan da ba su zo da ta'addanci ko kuma sun soki Annabi Muhammadu Sallallahu Alaihi Wasallama ko sun ci karo da ayar Ƙur'ani ba, ya faɗi matsayarsa a kansu.
Shi ai ga matsayinsa a yanzu, waɗancan duka da kake tunani a da ne, a da ne. Don haka ga matsayinsa a yanzu, saurara ka ji Sharif. To bara mu danna shi mu ji me matsayin nashi, me yake faɗa, kana kuma sai mu zo mu bashi amsa, a ji kuma mun kuma me za mu faɗa insha Allahu ta'ala. Ku saurari abin da wannan ɗan talikin ɗaya a afwan yake cewa. Bismillah, ku saurare shi.
Duk hadisi wanda abubuwa guda uku nan ya zo da su, wannan hadisin ni har abadan duniya ba ni ba shi. Farko, a samu hadisi ya taɓa mutuncin manzon Allah, ko hadisi ya zo da ta'addanci, ko hadisi ya ƙaryata wata aya. To duk hadisin da ya ɗaya daga cikin uku nan, wallahi har abada wannan hadisin ba ni ba shi. A ce hadisi ya zo da ta'addanci ko ya ƙaryata aya ko ya ci mutuncin manzon Allah. Amma duk hadisin da ya zama da ya zo shi hana ta'addanci ya ko ya gaskata Alkur'ani ko ya yabo ga Annabi, to shi hadisin ko nazari nake cikin hadisai ina bincika littafi, in na tada shi ma ni sai na mai jinjina, wallahi hasara mai nake sannan in wuce. Saboda duk abin da zai kawo maka zaman lafiya ya zama an yabi manzon Allah, ina ruwanka da ka yaƙe shi? Abu ne wanda duk musulunci abin da ake nema, musulunci bai cika dole sai da waɗannan abubuwan guda uku. Na farko, fa aminu billahi wa rasulihi wan nuril ladzi anzalna. Mutunta Annabi ɗungurum shine musulunci, domin sai ka mutunta Annabi ka yadda da wannan saƙon da ya kawo. Ba shi ya kawo Qur'ani ba? Mutunta Annabi yasa ka yadda da saƙon ai. Ina fata an gane. Kenan duk hadisin da ya zama waɗannan abubuwan guda uku, bai zo da ta'addanci ba, bai ƙaryata aya ba, bai ci mutuncin manzo Allah ba, to wannan hadisin ina mara ba hasara mai nake na gaya maka in mashi jinjina sannan in wuce. Amma duk hadisin da ya zo da ɗaya daga cikin uku, duniya ta shaida ba ni ba shi. Hadisi ya ƙaryata aya ko ya kawo ta'addanci ko ya taɓa mutuncin manzo Allah, to wannan ni ba ni ba shi har abada. Ina fata an gane abin da muke so duk.
To alhamdulillah, an ji me ya faɗa. Wannan ita ce jawabin da ake ta turo min, ake ta turo min, me zaka ce a kansa? To alhamdulillah, zan yi magana fuskoki guda uku a taƙaice. Gobe a kansa za mu tashi insha Allah. Eh, za mu tashi gobe akan wannan nukudar insha Allah, amma dai a gurguje fuskoki guda uku za mu kalla. Ya ce kamar yadda kuka ji, ji hadisin da ya ce ga sharuɗansa, ƙa'idodinsa uku, ya taɓa mutuncin manzon Allah, ya kawo ta'addanci, ya ƙaryata wata aya Alƙur'ani, to babu shi babu wannan hadisi, sai ya yaƙe shi, yana da matsala da shi. Amma duk hadisin da ya zama akasin haka ne, ila ya yabi Annabi, ko kuma ya yabi manzon Allah, ko kuma ya hana ta'addanci kamar yadda shi yake faɗa ta'addanci, ko kuma ya gasganta wata aya ta Alƙur'ani, to ko a karatu ya ga hadisin zai sara masa, saboda babu amfanin ka yaƙi abinda bai ci karo da waɗannan ƙa'idojin nasu. To yanzu a wannan jawabin nashi, ire-iren waɗannan zantuka ne ake lasawa 'yan ɗariƙa zuma sai a ribace su a kwashe su. To bari mu ba da wani misali, abubuwa guda uku. Abu na farko, shin matsala ce ba shi da duk hadisin da bai ci karo da waɗannan sharuɗa nashi ba, ko ya yadda cewa waɗannan hadisai magana Annabi ne? Tambayar ta farko kenan. Tambayar da muke masa, muna wajahar da wannan tambaya: shin hadisin da kace in dai ya yabi Annabi ko kuma ya zo da zaman lafiya ko Ko ya zo ya gasganta wata aya Alƙur'ani, shin ka yadda annabi ya faɗa? Ba wai baka da matsala da shi ba. Ka yadda kenan annabi ya faɗi wannan maganar, matsawar bata ci karo da bata zo da ta'addanci ba kamar da kake faɗa, matsawar bata zo da ni ake cewa ba rashin ladabi a janabin annabi, matsawar bata ƙaryata wata ayar Ƙur'ani ba, ko wani hadisi ne ya ci wannan sharuɗa ya tsallake, ka yadda annabi ya faɗa? Na ɗaya kenan. Abu na biyu, waɗannan sharuɗan da ya kawo, shin da ake ta magana da magana kun baki akan waɗannan sharuɗa da ya kawo, shin shi a yau ya zo da waɗannan sharuɗa duk malaman musulunci ba su san da su ba, ko malaman musulunci sun yi maganganu akan waɗannan sharuɗa, sun gindaya su, sun yi aiki a kansu? Ko da wasu ba su yi aiki da su, wasu sun yi aiki da su. Za mu kawo malamai da suka yadda da waɗannan sharuɗa da ya kawo, waɗanda kuma suke tantance maganganun annabi da ma'auni irin wannan na sharuɗin da ya kawo. Za mu kawo misalai daga malaman hadisin bijimai. Na biyu kenan a gobe. Na uku, yana magana ai duk wani abu da ya zo da girmama annabi, meye na sai ka yaƙi wannan abu? Ai baka da matsala da shi, sai ka yaƙe shi. To a nan kuma, a nan insha Allah gobe zan danna muku wata magana tashi kuwa, sai ku yi alƙalanci. Ya ce duk wata magana da ta zama girmama annabi ne, to shi ai ba shi da matsala da ita ya yaƙe ta. Ma'ana yana jinjina mata kamar yadda ya faɗa ya wuce. To za mu sanna muku gobe. Mantawa ne a yanzu ban shigar da clip ɗin ba a yanzu a system. Zan zo muku a gobe na danna muku shi, sai mu yi muƙarana. Wannan hadisin da zai musawa girmama annabi ne, darajanta annabi ne, fifita annabi ne, ɗaukaka manzon Allah ne, kimanta annabi ne, amma kuma zaka ji ya musa shi.